Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na huɗu. To ke kuma munafuka, ai sai ki tashi ki tattare ɗakin kafin na gama dama kunun ki fita da shi. Yarinya kamar ƴar gaba da Fatiya, tunda na haife ki ban huta ba har yanzu. Oh, ni kam ina ganin takaicin haihuwa. Da ya magana tana ficewa daga ɗakin. Dole na tashi na tattare falon, kana na koma na gyara ɗakin cikin rashin kuzari. Wanka kawai ne na kora kokon da na dama a Abba, wanda shi bai sha ba ya fita. Na fito waje na tarar da Umma zaune ta kammala komai na kunu. Umma, na fito. Ta ɗago kai ta ƙare min kallo kafin ta miƙe ta ja hannuna muka koma falo. Ta shiga ɗaki ta fito. Ta miƙa min ƙwallon. Gashi, karɓi ki sa a idanunki. Sannan ga can garwashin wuta, ki ɗauko ki yi turare da shi. Ba san lokacin da ƙwalla suka wadaci ƙoramar idanuna ba, sai jin ɗuminsu ne suna shawagi a kan kuncina. Ban share su ba kamar yadda ban yi yunƙurin hana su kwaranya ba. Na haɗe hannayena waje guda alamar roƙo kafin na fara magana cikin rawan murya da sarƙewa harshe. Umma, dan girman Allah ki rufa mana asiri, kar garin neman gira mu rasa ido, garin neman duniya mu faɗa cikin fushin Ubangiji. Wannan abin fa kamar shirka ne, dan yana nuni da cewar ba mu yarda da Allah ne mai yi ba. Ba mu yarda shi yake kawo kasuwa kuma yake buɗe bawa ƙofofin samunsa a duk lokacin da ya so kuma ya ga dama ba. Umma, na miki alƙawarin ko zan wuni ba zan dawo ba sai na sai da wannan kunun. Dan da na fara magana ta kafe yanda idanu tana min irin kallon nan da mai hankali yake wa zautacce. Ta taɓe baki kafin ta soma faɗa a fusace. Lallai wuyanki ya yi kauri ya isa yanka a matilla. Hannu za ki kalli tsabar ido na ki ce zan jefa ma a cikin fushin Ubangiji? In dan Islamiyya da kike zuwa ne ko kuma kina ganin kina gab da haddace Alƙur'ani yasa kike faɗa min waɗannan kalaman, to sai in hana ki zuwa ko ina. Ko Allah ma ai cewa ya tashi in taimake ka. Ba zai taɓa yiwuwa kana daga kwance ka ga kuɗi suna zubowa daga rufin ɗakin ka ba. Dole sai ka tashi ka neme su. Da haihuwar ki gara barinki. San ba kya tausayi na balle mu haɗa kai mu samar wa kanmu mafita. Ni kan ina ganin takaicin haihuwa. Hakika kauraran kalamanta sun yi nasarar narka min da zuciya, har suka sanyaya mini dukkanin gaɓoɓin jikina. Kaina ya ɗauki zafi kamar garwashin da ke ƙasan tukubar tsire. Kafin na magana na jiyo aman murya Anti Sawwama, babbar 'yar Abba da ke kusa da mu. Na waiga ina kallonta. Daga yanayin fuskarta na fahimci ta ji abin da Umma take faɗi. Yau ina ganin ikon Allah, wai na zaune ya faɗi. Yanzu Hafsatu, haka abin naki ya girmama. Hatta kai ki tsiye 'yar cikinki kina jifanta da irin waɗannan munanan kalamai. Kar fa ki manta ke uwa ce. Dafin harshen ki yana da matuƙar tasiri a kanta, kamar yadda duk addu'a da kika yi mata Allah zai amsa. Dan babu hijabi a tsakanin addu'a uwa da Ubangiji. Ta gyara ɗaurin zaninta kafin ta ci gaba da faɗin, tabbas sai yau na ƙara yarda da cewar babu butulu kamar ɗan adam. Shi ne mai manta alkhairi cikin ƙiftawar idanu. Ashe Hafsatu kin manta tsawon shekarun da kuka shafe da Maniru a matsayin ma'aurata kafin Allah ya azurta ku da samun Amatullah? Kin manta wahalhalun da kika sha a yayin goyon cikinta har zuwa lokacin haihuwarta? Wanda dalilin haka aka cire miki mahaifa gaba ɗaya? Waɗannan dalilai guda biyu ba su isa su sanya zuciyarki karaya ba? Ba su isa su dasa miki ƙaunar Amatullah a cikin ƙirjinki ba? Tunda kin sani na sani daga ita ba za ki ƙara haihuwa ba a duniya. Amma dan kin cika cikakkiyar butulu mai mance ni'imar da Ubangiji ya lulluɓe ta da shi, har kike buɗe baki kina ikirarin wai gara barinta da haihuwarta. Hafsatu, ina guje miki ranar ƙin dillanci, ranar da ido zai raina fata. Wannan harshen da muke raina wallahi yana da tasiri akan 'ya'yanmu. Mama Umar, ni fa ba ƙaramar yarinya bace da zaki wanko kafa ki zo har cikin ɗaki na har cikin gidana kina gaya min abin da ya dace da wanda bai dace ba. Ke da bakin ki ka furta na sha wahala a lokacin renon cikinta har zuwa haihuwarta. Don haka kuwa kin ga duk wanda zai nuna mata soyayya a bayana yake. Hafsatu, nusarwa ce ne miki. Ke ɗin fa uwa ce. Duk abin da kika furta akan ta wallahi azim zai bibiyi rayuwarta ne. Kuma ko ba daɗe ko ba jima, wata rana sai abin da kika shuka ya tsiro kin girbe shi. Kallon uku saura kwata Umma ta watsa mata kafin ta jiyo kaina. Fita ki je ki ɗauki kunun nan ki wuce. Idan Allah ya kai mu gobe za mu aiwatar da shirinmu. Tana dire zancen ta shige ɗaki ta bar mu a wajen. Na sauke tagwayen ajiyar zuciya kafin na durƙusa har ƙasa ina gaida Anti Sawama. Ta yalwata annurin fuskarta kafin ta amsa da faɗin, lafiya ƙalau uwarmu maganin kukanmu. Baya goye marayu. Allah ya sa ki gadon halin mahaifiyarmu, wanda tun yanzu alamomi sun nuna hakan a bayyane. Kina da haƙuri da biyayya, Allah ya miki albarka. Amin. Na amsa ina sada kaina ƙasa a ƙoƙarin tara hawayen idanuna kwaranya. Ki je ki ɗauki kunun kar ta fito, tunda kin fi kowa sanin halinta.
Da yadda na so na hana hawaye na zuba, lamarin ya faskara. Ba tare da na yi aune ba suka fara gudun fanfalaki a tsakanin kuncina da saman haɓata. Anta, zan da na same ki ko tafiya zaki? Ta matso kusa da ni ta riƙo hannuna da hannunta ɗaya, yayin da ɗayan kuma ta soma share min hawayen fuskata da su. Za ki da ki same ni, dan zan jira har sai mahaifinki ya dawo, akwai magana da zami da shi. Kaina kawai na gyaɗa mata, na zara hannuna na fita, na ɗauki bokitin kunun da ragowar robobina na fita. Ina fitowa na tsaya a ƙofar gida ina kallon gabas da yamma, kudu da arewa. Na rasa wace hanya zan bi da za ta sada ni da nasara a tafiyar yau. So nake na goge tunanin da yake cikin kan Umma, na nuna mata cewa ko da laƙani ko babu, idan Allah ya tsara zan sayar da kunun nan, to babu makawa sai na siyar, ko da kuwa a ƙofar gida ne. Ganin tsayuwar da nake ba za ta haifar min da ɗa mai ido ba, ya sa na soma tafiya, ƙirjina na tsananta bugu. Sai da na fice daga unguwar gaba ɗaya, na fito bakin titin da ya rabu kashi biyu, kudu da arewa. Can na hango tawaga wasu masu talla, sun haɗo kansu za su wuce. Na bi su a baya har muka isa wani babban fili da yake a bakin hanya kusa da wani sabon gidan mai. Suka zauna, ni ma na nemi waje na zauna bayan na ajiye tallan a gabana. Do suka zuba mana idanu kamar sun ga wata baƙuwa halitta da ta zo daga wata duniya daban. Tabbas wajen fuskar jama'a ne, dan da muka zauna ne ake ta sayan kaya, musamman awara da wainar fulawa su suka fi ciniki. Raina ya fari ƙal, nauyin da yake zuciyata a hankali na ji ya fara sauka kamar an jefa dutse a cikin ruwa. Farin ciki ya mamaye ni, gana a ƙasa da mintuna 30 na yi cinikin 2,200. Farin cikin da yake fuskata ya soma dasashewa ganin sauran masu tallan sun yi cirko-cirko a gabana don sun riƙe ƙugu. Fuskokinsa a murtuke kamar hadarin da ya taso daga gabas. Bayan Allah lafiya? Na jefe su da tambayar bayan da na haɗo jarumta na yafa a kaina. Ɗaya daga cikinsu ta wurga min wani mugun kallo har da tsattar da yawu kamar ta yi tozali da kashi. Uban waye baki izinin kawo talla nan wajen? Na ɗago na yi mata kallo guda kafin na maida mata da amsar har sai an bada izini kafin a kawo talla. Na yi zaton fili ne kawai dajin Allah, kowa ya kawo tallansa in ya sayar ya koma gida. Kafin na rufe baki na, ɗaya daga cikinsu da tafi kowa fusata ta ɗauke ni da marin da ya sa na fara jin hajijiya na ƙoƙarin kada na a ƙasa duk da a zaune nake. Kafin igiyar firgicin marin ta gama saki na, sautin ta ya dira a ƙofofin kunnuwa na kamar sauka ungulu. Ke har kin isa Zaina tana magana kina mayar mata? Wane ne ubanki a cikin garin nan? Kuma waye ya tsaya miki a nan wajen? Na dafe kunci na kafin na ce laifi ne don ta tambaye ni na bata amsa? Ta ƙara fusata ta nufo ni wata ta dakatar da ita. Cikin isa take faɗin ƙyale ta Zulfa'u. Akwai buƙatar sai mun yi mata komai a aikace. Zaina, dan Allah ki bani na koya wannan kucakar yarinya hankali. Na nuna mata baki rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Wacce ta kira da Zainab na da kallo da ta yi musu alama da hannu akan a kawo mata kujera. Cikin sauri aka kawo mata ta zauna tana fuskanta ta sosai. Tsawon wasu daƙiƙu bata ce komai ba, sai can ta soma magana a gadarance. Ni ce shugaban masu kawo talla a wannan wajen. Kuma duk wacce kika gani a nan tana ƙarƙashin iko da isana. Ko kara na ajiye babu wacce za ta tsallake shi. Sannan kafin ki kawo talla nan wajen, sai kin zo wajena na miki rijista. Sannan a kowace rana dole ki biya haraji ko kuma ki fuskanci hukunci mai tsauri. Ta dakata kafin ta doka min tsawa. Me kike siyarwa? Kamar yadda kika gani kunu nake siyarwa. Kuma duk waɗannan ƙa'idojin da kika gindaya ni ba za su yi aiki a kaina ba. Don daga yau ba za ki ƙara ganina a nan ba. An yi na farko kuma an yi na ƙarshe. Kunu? Wannan ne kunu? Ta ƙarƙare zancen tana saka ƙafa ta yi kutubal da bokitin kununa. Tsam na miƙe, Zulfa ta doka min wata tsawa. Cikin ba da umarni ta ce, "Koma ki zauna, ƙasƙantacciya. Ki har kin isa Zaina tana zaune ki tashi tsaye? Ki tsaya mata a kai." Na cire leɓe na, raina cike da takaici na bisu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin na ce ita ɗin wace ce da idan zan tashi ko zan zauna sai na nemi izininta? Ko baki ga ɓannar da ta min ba ne? In ce dai talla ta zo kuma ni ma shi ya kawo ni. Don haka ba mu da wani bambanci. Kayana kuma sai an biya ni. Suka tashi gaba ɗaya suka yi kaina suka cakumo ni. Kokawa ta kaure a tsakaninmu. Kafin wani mutum ya zo wajen ya shiga tsakaninmu. Ya janye Zaina gefe guda yana tambaya abin da ya faru. Allah ya ja zamanin ka, wannan yarinya ce ta zo ta zauna ba tare da ta cike ka'idoji ba. Ya juyo yana kallo na sosai. Ke me yasa kika zo ba tare da kin bi ka'ida ba? Ni baƙuwa ce a nan wajen, ban taɓa zuwa ba. Shi yasa ban san dokokin ba. Maimakon ta kawo hankali cikin fahimta sai ta sa ƙafa ta zubar min da kununa.
Na kai aya ina yi masa nuni da inda gaba ɗaya kunun ya malale. Ya jinjina kansa yana ƙara kusanto ni, har yanzu idanunsa suna kaina. Ya furta, ba a kyauta miki ba kam. Ke Zaina, me yasa da ta zo biki kawo ta wajena ba? Sai ta wurga masa harara kafin ta ce, na ga zan iya shawo matsalar da kaina ne ba tare da mun je teburinka ba. To yanzu kin sha kan matsalar ne na zo na tarar da ku haka? Ta waro idanu waje. Mai aska, ni kake maida magana haka a gaban kowa? Ko ka manta wace a gaban ka ne? Zaina ce fa, tauraruwarka. Zaina, na gane ki mana. Kawai dai ina sanar da ke kuskuren da kika yi ne. Na sha gaya miki idan irin haka ta faru, ki dinga zuwa kina sanar da ni. Amma sam na fahimci ke ba kya jin abin da nake faɗa miki. Ta zabura ta kurma wani uban ihu kamar wacce aka watsa wa garwashi. Ta yi kukan kura za ta cakumo ni, ya tare ya riƙe ta. Amma duk da haka bata fasa kai min duka ba. Ganin ba za ta tsaya ba ya sa ya ɗauke ta da mari. Hakan kuma ya sa kowa ya sha jinin jikinsa. Duk suka yi tsam kamar ruwa ya cinye su. Wai ke Zaina, wace irin mahaukaciya ce, jaka kawai mara lissafi? Ana tare kya kina wani ƙara dagewa sai kin yi? To ga take da keta na gani. Wallahi idan har kika yi kuskuren ɗora hannunki a jikinta, sai na tabbatar da hakan ya zama kuskure mafi girma da zaki a cikin rayuwarki. Wayyo jama'a, ku taimake ni, ga annoba ta zo. Mai aska yau ni yake gaya haka. Na gaya miki ɗin, uwata ce ke? Na ce uwata ce ke da ba zan gaya miki magana ba? Na baki mintuna 10 ki tattara kayan talanki ki bar wajen nan. Kuma idan biki wasa ba, har matsayin da na baki ma sai in ƙwace shi. Za ta yi magana Zulfa ta hana ta. Sai da suka rirriƙe ta saboda yadda jikinta ke kyarma kafin suka bar wajen. Magana da ya so yi ce ta dawo da ni zahiri. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke kyakkyawa da kyawun zubi gami da tsari. Menene sunanki? Sunana Amatullah. Sunan ya dace da ke matuƙa. Shin ko zan iya sanin adadin kuɗin kunun da Zaina ta zubar miki? Ina so na biya, don na san hatta su kuɗaɗen za su yi farin ciki idan suka shiga hannun kyakkyawar mace kamar ki. Na ɗan yi jim da na fara tsorata da irin kallon da yake min. Ina fata ba za ki hana na aikata wannan abin alkhairin ba, ya ke tauraruwa mai haske duniya. Dana jarfar da zan tara a gida idan na koma haka babu kunu babu kuɗin kunu a wajen ummata ya tirsasa mini jan dogon numfashi na fesar. Kafin na samu sararin cewa duka 3,000 ne, amma na yi 1,200. Ba musu ya zaro kuɗin ya ƙirga ya miƙo min. Yawansu ya tsorata ni, dan na tabbatar sun zarce 3,000 da na faɗa masa. Ka yi haƙuri, ba na buƙatar kuɗinka, iya kuɗin ɓarnar da aka min kawai nake buƙata. Bai yi musu bai ƙirga su ya bani, na karɓa. Sai na miƙa masa 1,200 da na yi, amma ya ƙi karɓa. Na ajiye masa su a wajen na fara tattara kayana. Na kimtsa komai. Na so ma ƙoƙarin barin wajen ya dakatar da ni. Zan so ki bani dama na miki rakiya har gida don na tabbatar da tsaronki, saboda na san Zaina kamar yunwa cikina. Ba ta da daɗi ko na misƙala zaratan. Za ta iya bin bayanki. Ambatan sunan Zaina da ya shi ya tursasa mini amincewa ya min rakiya. Sai dai ban yi zaton rakiyar za ta yi tsayi ba. Har bakin layin mu yi min rakiya. Kuma bakinsa bai fasa magana da yaban dirin jikina ba, duk da bana tanka masa, shi yake kiɗansa yake rawarsa. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya tsara halittarki kuma ya busa miki numfashi. Bai bar ki haka ba, ya kuma yi miki tagomashin iya magana da iya taku. Cak na tsaya jin kalaman da suka sauka a na'urar naɗa sauti na. Na juya ina kallon sa. Dan tuni na yi gaba na bar shi, sai dai ban yi tunanin tazarar ta kai haka ba. Hijabi na da iska ta kaɗa mini shi ta baya na saurin gyarawa ina ɗauke kaina daga gare shi. Rakiyar ta isa haka, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya biya maka bukatunka. Amin tauraruwa, amma zan so na kai ki har ƙofar gidanku don na sauke nauyin tsaronki da yake kaina. Cikin ƙosa da sauraronsa na ce, Malam, na ce maka ya isa, na gode. To kuma me kake so da ni? Dan Allah ka bar ni ka koma wajen sana'arka. Yayi wani shi'umin murmushi yana takowa a hankali ya zo gabana. Ai tun da na yi tozali da ke zuciyata take wajabta min ya zama dole na baki kariya da kuma kulawa ta musamman. Babu wani aikin da ya sha gaban hakan a yanzu. Taɓe bakina ne na ƙara yi masa godiya na ci gaba da tafiya. Ganin har yanzu yana bi na ya sa na ɗan ɗaga ƙafa. Kamar wacce aka jefo haka na faɗo cikin gida ina wage-wage. Saura ƙiris na yi karo da Ummi da Awal da suke zaune a zaure suna hira. Cikin mu babu wanda ya ce da wani ko kanzil, na yi wucewa ta cikin gida. Do matan gidan suna waje yayin da Sahura mahaifiyar Amira take baza shewa. Ta baje a ƙofar ɗakinsa tana ƙirga cinikin da Amira ta yi wa na waina, fuskarta kamar gona auduga. Kamar wacce aka tsira a muntsili, haka Umma ta yi wani wawan zabura ta miƙe sa'ilin da ta gani.
Ta iso wajena tana bina da wani irin kallo kafin ta ce, Amatullah, ya haka nake ganin ƙasa a jikin bokitin? Umma, na sayar da shi gaba ɗaya. A hanyar dawowa ne bokitin ya faɗi, shine kika ga haka. Na ƙare zancen ina miƙa mata kuɗin. Ta amsa tana lale su ɗaya bayan ɗaya. Tsakanin mamaki, al'ajabi da farin ciki, na gaza bambance takamaiman wanda ya hana Umma yi min magana a lokacin. Sai juya kuɗin take a hannunta, kafin daga bisani ta ja ni zuwa ƙofar ɗakinmu muka zauna. Tsakin da mahaifiyar Amira ta buga shi ya hana ta magana da ta yunƙuro za ta yi, ta juya ta kalle ta. Ke kuma tsakin na me, Sahura? Sai kuma aka ce miki da ke nake yi, Hafsatu? Lissafi ne ya ɓace min. Kin ga kuwa ai dole ne abin da ya ci uwar tsaki ma babu uban da ya isa ya hana ni. Dan daidai nake da uban kowa a cikin gidan nan. Yadda ake biyan kuɗin haya haka ni ma nake biya, babu rarar ko fucika. Cewa Umma ta sa har da tafa hannu kafin ta furta, Allah na gode maka. Dama an ce maka shinka yana tare da kai. Kuma hasada dai aka ce mugun ciwo ce a zuciyar mai yin shi. Mu zuba ni da ke Sahura, tsakanin ni da ke ɗan halakka fasa. Tun da haka kika ce to mu zuba ɗin. Wallahi na tabbatar in kika zuba ba za ki kwashe ba, Hafsatu. Sahura ta yi zance tana miƙe a tsaye. Amira ta miƙe tana ba ta haƙuri suka shiga ɗaki. Nan Umma ma ta ƙara shi bambaminta ta gama. Jikina a saɓule na shiga, a falo na tarar da Abba da Anti Sawama. Dusu biyun sun yi shiru, alamar duk abin da ke wakana a tsakar gidan suna saurara. Na durƙusa na gaishe da su, Anti Sawama ce ta amsa. Abba kuma maimakon ya amsa sai yake jefo min tambaya, yau ma kin je tallan ne? Kafin na amsa masa Anti Sawama ta tara numfashi na. Kunun ma yana tafiya kenan? Daga fitarki hakin da ko awa 2 biki masu kyau ba? Kirjina ya harba ɓat kamar yadda alburushi yake fita daga cikin bindiga. Gaba ɗaya na kiɗime na daburce na soma kame-kame har zuwa lokacin da na fara tsinkayo aman Abba a karo na biyu. Ina kika kai tallan ya saurin ƙarewa haka? Bakin titi ne Abba, masu tafiya makaranta ta gona ne duk suka saye. Shirin da ya tabbatar mini da hasashen zuciyata na cewar bai yarda da abin da na faɗa ba. Zancen da Anti Sawama ta yi ya ƙara jefa ni a cikin kogin firgici har na kasa magana da motsi na tsawon wasu mintuna. Ya kamar shatin 'yan yatsu ne a fuskar ki Amatullah. Ko dai dambatuwa kuka yi a wajen talla? Ba abin da ya faru. Shatin kwanciya ne kawai. Don jiya ban kwanta a matashi ba. Ta gyara zamanta tana fuskanta Abba da kyau kafin ta furzar da takaicin da yake kwance a ƙasa ranta. Allah ji ƙan iyayen mai sabunta rahama a gare su. Tabbas bango ya faɗi, don na tabbatar da ɗaya daga cikin iyayenmu suna raye, ba za su taɓa zura ido jikarsu ta yi talla ba, komai talauci da matsin rayuwa kuwa. Don an shaide su da wadatar zuciya da kuma kare mutunci da martabar 'ya'yansu, musamman 'ya'yansu mata. Har muka girma iyayenmu mata ba sa fita ko ina. Iyayenmu da yayyinmu maza ne suke fita don samar mana da abin da za mu gudanar da rayuwarmu. Amma yanzu kai Manira ka ga dacewar tallan da Amatullah take yi? Zan kaɗai ɗiyar budurwa da ita a ɗora mata talla tana yawon layi-layi, kwararo-kwararo, lungu-lungu da sunan neman kuɗi? Wanda ina da tabbacin ba ku rasa ci da sha ba, balle sutura da za ku rufe tsiraicinku. Ya kamata ka farka daga baccin da kake yi. Kai ne namiji a gidanka, kuma kai kake da alhakin gyara shi da daidaita shi. Ka sani fa akwai ranar da Allah zai tambaye ka amanar da ya baka, a ranar da babu lauyan da zai kare ka. Numfashi mai zafi Abba ya furza, sai da ya muskuta kafin ya ce, wallahi ni ma har cikin zuciyata ba na son wannan tallan da Amatullah take yi. Kar ka wani rantse min Maniru, kai ne fa namiji a cikin gidanka, kuma da Amatullah da uwarta da a ƙarƙashin ikonka suke. Idan suka lalace sai Allah ya tambaye ka, don haka zaɓi ya rage gare ka. Ba shakka Maman Umar, dole ki sa shi a gaba kina yi masa huɗubar banza. Ke ki fara gyara naki gidan auren mana kafin ki katsalanda a na wasu. Ke Hafsatu ki iya bakinki, idan kina cin kara ki kiyaye ta shuri. Zan jure komai a kaina amma ba zan juri cin mutunci ga 'yan uwana ba. Maman Umar kamar uwa ce a gare ni, zan iya karya duk hannun da ya nuna mata yatsa. Dole na fizar da abin da yake cikin raina Maniru. Ko yaushe 'yan uwanka gani suke kana ɗaukar ɗawainiyarmu, bacin ba haka ba ne. Talla ko dole na ɗora 'yata don in rufa kaina asiri. Ina da yaƙinin ko aurenta ne ya tashi babu wani abu da za ku tsinana mata. A matuƙar fusace Abba ya soma magana kamar zai yi aron baki. Ya ishe ki haka, kar ki wuce gona da iri. Ki ɓace min daga gani kafin na miki abin da zukata da yawa za su raunana. Tanadin kallo ta ƙare masa tas kafin ta buga tsaki ta wuce cikin ɗaki bayan ta bani umarnin tashi daga wajen. A cewarta daga wajensu na koyi baƙin hali da gardama. Muna shiga ɗaki ta tsare ni da ido kamar mai son gano wani gaskiya a tattare da ni. Kar ki bari kalamansu su samu tsuguni a cikin kanki balle har zuciyarki ta amshe su.
Ke ga nauce ba jiyau ba, cikinsu gaba ɗaya waye taimaka mana ko da da tsinke ne? Ko yaushe gani suke kamar duk duniya babu wani namiji da yake ƙoƙarin sauke haƙƙoƙin iyalinsa da wadata su da komai na rayuwa kamar ɗan uwansu, don zunzurutun son kai. Dole ne sana'a, haka zalika dole ki je min talla don mu rufa kan mu asiri. Dan da ta fara zancen kaina yake ƙasa har ta gama. Kana a hankali na furta, insha Allah Umma, zan ci gaba da zuwa, matuƙar ba Abba ne da kansa ya dakatar da ni ba. Bata amsa min ba illa ɗauke kanta da ta gefe guda. Na fito na yi alaula na koma na yi sallah azahar a ƙurarren lokaci. Ba jima aka kira sallar la'asar, na yi su gaba ɗaya. Na janyo jiki na zauna a ƙasa kusa da ƙafafunta. Wato ba dalili ba ne namiji ya sakar wa iyalansa ɗaukan nauyin kansu a matsayin shi ba yadda zai yi ko kuma ba shi da abin yi. Ko kaɗan wannan ba hujja ba ce da mutum zai tsaya da ita a gaban Allah, wanda shi ya ɗora masa wannan haƙoƙi kuma ya ce ya ji ya gani kafin ya karɓi aure har ya tara iyali. Amma akwai mazan da suke kamantawa, ko yaya suna bakin ƙoƙarinsu. Kamar dai mahaifin Amatullah, bakin gwargwado yana kamantawa, amma sai ya samu mata mara haƙuri, mara godiyar Allah, mai son zuciya, mai son yin gasa da sauran abokan zamanta. Idan kina mace kika tsinci kanki a irin wannan halin, to wallahi ki kuka da kanki. Saboda duk ran da wani tsautsayi ya sa kika rasa wannan mijin, to inda za ki faɗa sai kin gwammace kiɗa da karatu. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.